An san kes da ya faru tsakanin Nasiru Buba wanda ya zo shiga
Idan ba ku manta ba, 'yan kwanaki mun gabatar muku da shirye-shirye guda biyu game da kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa wanda ake zargi da aikata alfasha da matar aure. Kamar da rahotannin suka bayyana cikin shirye-shiryen mu guda biyu, mijin matar ya yi rahoton ɗinsa wajen hukumomi mabambanta, 'yan sanda, DSS da kuma hukumar Hisba, inda bisa jajircewa hukumar Hisba da ƙoƙarinsu na bin diddigin laifi irin wannan da kuma ƙoƙarinsu na ga su ga sai an yi adalci ga wanda yake ƙorafi, suka ainihin bibi wato gurin da ake zargi shi wannan kwamishina na ayyukan jihar Jigawa ya kai ita wannan mata, wanda wani kangonsa ne wanda yake ginawa a nan gurin, suka kuma ci nasarar samun su da ita a cikin gida. Daidai da yadda waɗancan bayanan suka nuna, matar ta yi yunƙurin guduwa ta hanyar buge mai gadi. Sai dai a jawabin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan Hisba na jihar Kano, ya nuna cewa ba ma iya mai gadi ta kaɗe ba kamar yadda wancan rahoton ya faɗa, ko ma ba mai gadi ta kaɗe ba, 'yan Hisba ne har mutum biyar ta banke su ta wuce a yunƙurinta na guduwa, amma an riga an kamo ta. Kamar yadda gwamnatin jihar Jigawa ita ma ta nata ta ɗauki matakin dakatar da wannan kwamishina na ayyuka har sai hukumar Hisba ta gama bincikenta, ko da ta tabbatar da laifi ko ta kore. Ga dukkan alamu, idan laifi ya tabbata, an riga an sallame shi. Idan ba shi da laifi ya wanke kansa, ana iya sanarwa a mayar da shi aiki. Sai dai kuma hukumar Hisba na ikirarin cewa tana da hujjoji da suka haɗa da bidiyoyi da sautuka waɗanda suke tabbatar da laifin shi wannan bawan Allah, kama da kan bidiyon yadda ya nuna yadda suke tarayya da wannan mata, ko kuma aka same shi dumu-dumu tare da wannan mata a wani waje. Duk da ke hukumar Hisba bata bayyana cewa ta kama su kamar turmi da taɓarya ba, amma dai ta ce ta same su tare. Wataƙila wasu dalilai na wato shari'a su suka sa ba su bayyana komai ba, ta iya kuma iya abin da suka samu kenan. Domin ta iya akwai abin da za su bari sai idan shari'a ta koke a kotu za su iya bayyana shi. Almuhim dai an kama shi da wannan mata a cikin wannan kango, kuma ƙarshe wani sauti ya nuna yadda ya ikirari da laifinsa, kamar da ita ma ta nuni da haka rubutukansu suka nuna. Sai dai daga bisani tsohon kwamishinan na jihar Jigawa ya fito ya musanta wannan abu da ake zargin sa da shi, inda ya alakanta haka da cewa wani yunkuri ne na ɓata masa suna. Amma kuma sai dai wasu rahotanni na cewa gogon naka ya yi ikirari da laifinsa, inda ya tabbatar da cewa ya yi lalata da wannan mata ɗaiɗai har sau uku. To ya za a yi da waɗannan batutuwa guda biyu masu cin karo da juna tsakanin amsa laifi da kuma musanta laifi tare da ikirarin ana yunƙurin ɓata maka suna, wanda hakan ke nufin kai ma kana iya shigar da ƙara domin ƙwatar ‘yancinka na wato ko haƙƙinka na ɓata maka suna da aka yi? Duka dai an yi zaman sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu, tsakanin wanda yake ƙara da wanda ake ƙara, bayan ba da beli na shi wato ko Auwalu Nasidi, in na faɗi sunan daidai. A ƙarshe kuma ya ƙi yadda ya zo zaman sulhu ɗin a jiya wanda ake ta zama, kamar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna, tun safe har dare bai zo ba. Me yasa ya aikata haka? Sannan wane mataki hukumar Hisba za su iya ɗauka game da wannan ƙin zuwa da dai da keta alfarmar belin da aka bashi da idan ya ƙi zuwa akan wannan, ya kuma batun wato zargin da ake ya samar da wani gida da samfurin hotel wanda ake shaye-shaye kuma ake kai matan banza a cikin wannan gida a jihar Kano a matsayinsa na ɗan jihar Jigawa? Duka waɗannan batutuwa za mu saurare su daga babban kwamandan hukumar Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, a zantawar da manema labarai suka yi da shi.
An san kes da ya faru tsakanin Nasiru Buba wanda ya zo ya shigar da ƙara hukumar Hisba, yana ƙara Auwalu Ɗanladi bisa zargin yana neman matarsa. Kuma yadda ƙa'idar Hisba take, idan mutum ya kawo complain akan yi bincike. So ga takardar nan da ya rubuta wa hukumar Hisba, kuma yana tare da mu a wannan guri, cewa yana son hukumar Hisba ta bi masa haƙƙinsa na wannan mutum da yake zargi. Kuma Hisba ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta je gurin da ake zargin kuma ta sami wannan mata ta zo a mota, shi ma yana mota, suna cikin wannan wato kango wanda aka same su a cikin wannan kango. Kuma 'yan Hisba suka yunkurin su taho da ita. Gashi abin da ta rubuta ma da kanta, ta fingiri mota har ta kaɗe mana 'yan Hisba guda biyar, an tattaka musu waya, a kuma dai a ƙarshe aka taho da ita. To bayan sun zo da shi Nasiru Buba da kuma shi Auwalu Ɗanladi da kuma ɓangare na su wakilan ita wannan mata tasa, suka zo suka nemi a ba da dama kafin a tafi kotu, ita Tasnim kenan, a yi sulhu. Hukumar Hisba ta ba da wannan dama a je a yi sulhu. Idan sulhu bai yi ba, dan dama an san aikin Hisba shine a yi sulhu, ganin cewa shi musamman ɓangaren Nasiru Buba akwai matarsa a ciki, akwai 'ya'yansa, akwai shi. To kuma ba kowa ne zai so a ce tarihin 'ya'yansa da iyalinsa ya tafi a haka ba. To amma kuma yau aka yi zaman sulhun nan, gashi mun zauna tun safe.
Muna jiransa, kuma na yi waya da shi, ni da kaina na yi waya da shi yanzu tun ƙarfe 5, ya ce bai san da zaman ba amma yana hanya. Muke ta jiransa, muke ta jiransa, gashi yanzu har ƙarfe 5:30 da minti 4 bai zo ba, kuma babu wanda ya zo a matsayin wakilinsa. To kuma gashi gobe ne zuwa kotu, kuma gashi bai dawo ba a matsayin mu wanda yake hannunmu muka ba da belinsa don a yi wannan sulhu da ɓangarorin da suka nema. To gashi kuma bai zo ba, kuma bai turo wakilin da zai yi magana guda ɗaya ba. Daga lauyacin ya zo, amma ya kasa samu ya yi magana da shi a waya ba. To shi yasa muke so mu sanar wa 'yan jarida da sauran al'umma cewa wannan mutum bai zo ba sakamakon an ba da shi a matsayin beli. Da haka hukumar Hizba yanzu tana neman sa ruwa a jallo. Wanda ya tsaya masa kuma ya beli shi ma muna neman sa. Wanda ya sa hannu, mai sunansa? Ahmad Ɗantata, da suka zo da shi. Muna neman su ruwa a jallo domin su zo mu gabatar da su zuwa ga kotu, tunda abin da aka nemi su yi bisi ba. Saboda haka daga yanzu zuwa kowane lokaci za a ji bayanan Hizba. Dakaranmu za su ci gaba da sa ido a duk inda yake, za mu sami neme shi kuma za mu kaddamar da shi zuwa ga kotu, kuma gobe ne za a yi zaman kotu insha Allah. Da haka muna fatan Allah ya kawo sauƙi. Shi yasa musulunci ya ce in baka yadda a yi sulhu ba, a tafi kotu. Kuma alhamdulillah, hukumar Hizba dama abin da yasa ta yi ta jan kafa saboda wannan. To kuma gashi sulhun yadda kuke gani, gashi ga lauyoyi a zaune, gashi mijin da abokansa da lauyoyinsa, ga ɓangaren su ma ita ma abin din sun zo, amma kuma iya ita bata zo ba, babata bata zo ba, shi kuma bai zo ba, kuma sannan babu wani cikakken bayani. To wannan ne yasa muka ga ƙara mu sanar 'yan jarida a san halin da ake ciki. Wassalamu alaikum.
Mai girma komanda.
Eh, bismillah, ɗaya biyu.
Mai girma komanda, akwai mutane da yawa da suke zargin cewa akwai wasu mutane daga baya da suke, musamman daga gidan gwamnati, suna saka baki a cikin wannan kes. Wani tabbaci zaka ba al'umma cewa za a bibi wannan kes, za ku bibi wannan kes tare kuma da tabbatar da cewa an yi adalci?
To an san hukumar Hizba dama da tsayawa kan abin da yake shine na daidai kuma na gaskiya. Batun wani yana bi wannan, duk mutumin da yake da hankali, yake da basira, ya san abin da yake yi, ya san darajar aure, ya san darajar 'ya'ya, ya san darajar mutunci, ba zai so a ce wannan abin ya faru ba. Amma in ya faru, ba wanda ya ji daɗin faruwarsa. A ce a zo ana zargin mace kuma mijinta da 'ya'ya tsakaninsu, da kuma wani mutum wanda yake ɗauke da mukami, da kuma wannan ita ma ya babban gida ce, shi ma ɗan babban gida ne, shi ma ɗan manyan mutane ne. A ce an yi wannan abu kuma ya shafi iyalai, ai ba wanda zai ji daɗin faruwarsa. Amma muna tabbatar muku ta ɓangaren Hizba, dama abin da za mu ba mu ne muke yin shari'a ba. Mu abin da muke Hizba, mutum ya mana complain, kuma Hizba ta yi aikinta. An mata complain, ta je ta kamo mai laifi, kuma aka zo aka ce ai sulhu, kuma Hizba ta ba da dama ai sulhu, saboda shi ma mijin ya yarda ai sulhu, shi ma ya yarda ai sulhu. Amma aka zo sulhu, wata daga wani daga ciki ya ɓata sulhu. Kin yiwuwan sulhun ne sa aka tafi kotu. Kuma duk da haka muka ƙara ba da dama, saboda abu ne na family, a zo a ƙara yin sulhu, da kuma gashi ba su zo ba. To kaga ga yanzu gashi mijin kaga yana nan a zaune da komai da wakilansa, cewa sun yadda cewa tunda Hizba ta yi iyayenta ta sulhunta abin nan ya ƙi yiwuwa, to abin da ya tafi a tafi kotu. Da haka muna kira ga shi ya kawo kansa hukumar Hizba domin mu miƙa shi zuwa ga kotu kamar yadda doka ta tanada.
Daga ƙarshe, mai girma babban kwamanda, akwai sanarwa da ta fita daga shi wanda ake zargi ɗin nan kan cewa kamar ƙoƙari ake a mai ɓatanci na suna saboda siyasa. An sani cewa mafiya yawan lokuta abin da Hizba take bata wani abu sai da hujjoji a gabanta. Ba mu sani ba, wannan ikirari da shi wanda ake zargi yake na cewa ɓatanci ne, ku Hizba kuna da wata hujja ne da kun tabbata cewa an yi wannan laifi?
To na farko dai muna da bidiyonsa da muka je muka same su tare da wannan mata a cikin kango. Kuma ga rubutun da yasa aka yi sa hannu da sa hannunsa ya wa Hizba bayani. Sannan mijin ga bayaninsa, ita ma ga bayaninta, duk muna da shi a hannu. To kaga ashe Hizba tana da hujja, tana da dalili. To amma mu kamar yadda na gaya maka, hukuma ce ta musulunci. Duk inda ta ga ƙofar sulhu za ta ce a fara yi. Mun so da ya zo yanzu duk ba za a magana 'yan jarida ba, amma tunda ya ki zuwa, kaga ɓangaren sa ne baya buƙatar sulhu. Tunda baya buƙatar sulhu, mijin da aka wa abin fa gashi fa a zaune fa tun safe yana nan gurin, ga lauyoyinsa a zaune. Haba, ka tausaya, a tausaya bawan Allah nan.
Akan maka magana cikin cewa gwamnati ta sa baki, da an sa baki da bai wannan taron ba.
Gwamnati ma ba za ta sa baki ba, saboda aikin Hizba ba aiki ne da wani zai sa baki ba. Kun san dama dole an ce an kama kwamishinan wata jiha a wata jiha, ba zai hana gwamnan ya nemi bayani ba.
Ko kai ne yanzu ɗanka ya tafi wani guri, zaka nemi bayanin me ya faru. Amma da aka yi musu bayanin ga abin da ya faru, ai kaga shi kansa gwamnan na can ma ya dakatar da shi. To balle kuma wanda babu ruwansa, ba jam'iyyar su ɗaya ba, ba jihar su ɗaya ba, ba a ƙarƙashin su yake aiki ba.
Mai girma kwamandan Hisba, ya amsa laifinsa da aka kama shi, sannan kuma a zarge-zargen da aka fitar na farko da ake cewa ana zargin shi banda wannan laifin da ya yi, kamar akwai wasu gidaje da yake da su ko event center ne ko makamancin haka da ake abubuwan da ba su dace ba. Shin wani mataki hukumar Hisba za ta ɗauka akan hakan, kuma ya ansa laifin shi?
Eh, to a rubutun da ya sa aka yi, ya sa hannu, kaga wannan ai ba za mu faɗa 'yan jarida yanzu ba domin evidence ne na kotu. Amma ga rubutunsa, ga bidiyonsa, ga odiyonsa, kuma mijin nan ba fa yau aka fara ba, ya yi kusan wata yana tracking ɗinsu, yana da bayanai. Wannan mijin in ba a lallaɓe an zauna lafiya da shi ba. Saboda haka ku ƙyale abin. Eh, saboda haka shi yasa muke son ya zo a yi sulhu, a yi sulhu. In aka yi sulhu, zaman lafiya zai yi.
Gidajen da ake zargin.
Gidaje dama ai kun san duk wanda ya rahoton, duk wanda ya san akwai wani gida da ake baɗala, ya kawo mana rahoto. Saboda aikin mu na Hisba an ce kan mu dinga binciken mutum sai in wani ya yi rahoton. To yau makota suka yi rahoton cewa gidan nan ana baɗala, hukumar Hisba za ta kai ɗauki. Ai kamar yanzu kin ga wannan ɗin, da ba dan mijin ya yi rahoton ba, mu san me ake ciki ba. Saboda haka ko ke ma kusa da gidanki kika ji ana yin wani abin da kika ya saba shari'a yana fitowa fili, to ki sanar da hukumar Hisba, insha Allah za mu iya yin mu. To salamu alaikum.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.